Yana ɗaya daga cikin makircin da ƙasar Amerika take kullawa da ita da ƙasar Faransa da kuma ƙasar Benin a dangane da fitar da wayannan motoci kan cewa za a ba wa ƙasar Nijar. Yanzu yanzu gaskiya ta yi halinta a dangane da motocin da aka ɗauko za a ba wa ƙasar Nijar, ƙasar Nijar ta ƙi karɓa. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Yanzu yanzu wata gaskiya ta zama zahiri a dangane da yanayin yadda aka hango irin waɗansu motoci da aka ɗebo domin a kawo gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar, wato dai ta Abdulrahman Tchiani. Sai dai an ce akwai makirci cike da waɗannan motoci wanda za su iya rusa ƙasa. Idan dai har Amerika za ta iya ma kyauta ka karɓa, to fa ka san akwai abin da zai biyo baya. Kawai dai an fassara ƙasar Amerika da cewa fa ba ta son zaman lafiya, haka zalika ƙasa ce wacce take munafukar ƙasa, ba ta son ci gaban ƙasashen Afirka, musamman ƙasar Nijar yanzu da ta zama zakaran gwajin dafi, haka zalika ta zama tauraruwa a cikin ƙasashen Afirka wajen ganin irin yunkurin da suka yi, wanda kuma ya kasance yunkurin mai albarka ne kuma mai amfani ne, wanda yanzu albarkar ta shafi dukkanin wani ɗan ƙasar Nijar, wanda yanzu haka 'yan ƙasar Nijar ɗin suka bayyana suka ce lalle babu shakka waɗannan motoci suna da haɗari. Akwai na'urori kamar yadda aka yi wa na ƙasar Mali a lokacin da suke yaƙi da 'yan ta'adda, aka ba su motoci ƙasar Amerika, sai dai motocin suna ɗauke da na'urorin da suke gwada wa 'yan ta'adda cewa ga fa sojojin sun taho. Wannan shine abin da ya sa ƙasar Nijar ta ƙi karɓar motocin. Kuma haka zalika ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar, kuma tana ɗaya daga cikin 'yar autar ƙasar Amerika wacce Amerika take gatanta ta take ji da ita. Don haka ƙasar Faransa babu irin shige da ficen da ba za ta iya ba wajen ganin cewa an samu wata hanya da za a iya yaƙar ƙasar Nijar, an samu wata hanya da za a iya cutar da ƙasar Nijar, an samu wata hanya da za a iya cutar da mulkin ƙasar Nijar, an samu wata hanya da za a iya cutar da talakawan ƙasar Nijar. Domin ko ita nata talakawan suna gindinta, ba son su take ba, ba san 'yan ƙasar Nijar za ta yi ba. Haka zalika ƙasar Benin ma za a iya haɗa baki da ita, domin an gano da cewa tuni dama ita shahararriyar ƙasa ce wacce ta shahara wajen ƙulla munafunci da ƙasashen Turawa, wanda har yanzu suke ƙulla wa ƙasar Nijar, sai dai fa ta Allah ba ta su ba. Cewar su kansu 'yan gwagwarmayar ƙasar Nijar ɗin sun ce sun gano kuma za su ci gaba da wayarwa da al'ummar ƙasar Nijar kai akan cewa kada wani abu ya zo a ce na ci gaba ne gwamnatin ƙasar Nijar ta hana a ba da shi kuma su yadda. Gwamnatin ƙasar Nijar ta fi 'yan ƙasar sanin abin da ya dace ta yi a yanzu, tunda ita ce a sama ta san irin makircin da ake kullawa da munafunci. Wannan shine gaskiyar magana. Da masu mu ne da kullum, duka duka wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.